Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'Yanci da Rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio muryar jama'a. A cikin shirin kuna tare da ni Ashir Bello Mahmud da kuma abokan gabatar da shirin. Babu Jibo Ibrahim, barka da shigowa shirin.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci.
Muna tare kuma da Muzambil Ado Fagge, barka da shigowa Muzambil.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wai wancan satin kayi nusan mura ce ko aiki ne ko me ya faru?
Aiki ne muka tafi kuma mun dawo lafiya insha Allah.
To ya hada hada ya kotu?
To alhamdulillah.
Na san dai akwai labarai zafafa a kotun addinin musulunci, amma ne duk da haka muna tare da takwaransa Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, kakaki na gidan gyaran hali da tarbiyya.
Alhamdulillah.
Musbahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kazalika Barista Badiya Abdullahi Mu'az tana tare da mu. Barista Badiya, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maza yi zan gaji da faɗa ba, akwai wanda suke jin Najeriya, akwai wanda suke jin Saudi Arabia. Kamar yadda aka sani, shirin 'Yanci da Rayuwa shiri ne da kullum nake mana matashi kan cewa da yake tattaunawa kan al'amuran shari'a. Wani sa'in mu tattauna kan abin da ya shafi gidan gyaran hali da tarbiyya, kana kuma har da abin da ya shafi a 'yan sanda. Makon da ya gabata akwai kwamitoci zan ce, nake jin har guda uku wanda babban kotun jihar nan ta kafa su. Ko in ce mai gyaran shari'a ita Chief Joji, Right Honorable Justice Dija Aboki ta kaddamar da su. To nan kwamiti da suka daga ɗaya zuwa na biyar, zan ce kana ganin akan ya kafa su a gurguje kafin mu je, domin muna da baki wanda su ma za su shigo cikin shirin kai tsaye.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne Aisha, an tunda kin ce a gurguje, kwamitoci ne kusan guda uku waɗanda aka ɗauke su a halin yanzu. A dukkanin su kwamitoci ne masu muhimmanci. So amma babu shakka a ganin yadda al'amuran shari'a suke nema su taɓarɓare musamman a wannan jiha tamu, da kuma ganin yadda al'umma suka fara dawowa daga rakiyar wannan ɓangare na gudanar da shari'a, to yasa babu shakka da ta zo babu dare ba rana ta yi hoɓɓasa wajen ganin cewa ta yaya za a zaƙulo hanyoyin da za a samu kawar da waɗannan abubuwa, dawo daga rakiyar ita ainihin wato wannan ɓangare. To alhamdulillahi, kwamitoci ne guda uku. Na farko akwai wato evaluation committee and performance. Wato shi wannan kwamiti ne wanda zai rinka auna wato ƙwazo da hazaƙar dukkanin alƙalai, a jinjina su, a ga ƙwazon su, ya suke gudanar da shari'ar su. Kuma akwai wannan tsarin na quarterly return na cases, wanda kowace kwata ta shekara za su kawo ainihin wato bayanan irin shari'un da suka yi. Wannan wato wata hikima ce da za ta bayu a gano cewar kes bai samu jinkiri ko kuma daɗewar da ake samu na kesa-kesai a kotuna ba. A wannan kenan. Kwamiti na biyu shine wato na training. Dole aiki baya yiwuwa musamman ma na alƙalanci na shari'a sai da training, sai da koyarwa da horarwa a kowane lokaci da bincike. To wannan kwamiti, duk da akwai hukuma ta ƙasa ta ɓangaren shari'a wanda ake cewa National Judicial Institute, wanda su aikin su shirya irin tarika da bitoci da wayar da kan alƙalai da ma'aikatan kotu. To sai aka ce wannan kwamiti zai haɗa kai da wannan hukuma da sauran ma waɗansu gurare har da na ƙasashen waje, yaya za a samar da horo ga alƙalanmu da kuma sauran ma ma'aikatan kotu ga baki ɗaya, su fito su zaƙulo su tsara jadawalin yadda za a samar da timetable da za a rinka yin irin wannan horo domin a tafi da zamani, kuma alƙalai su hau kan doron yadda za su tafikar da harkokin shari'unsu. Sai na uku kuma na wato ladabtarwa, ko kuma na ce na karɓan ƙorafe-ƙorafe, wato kamar a ce Judiciary Public Complaint Committee. Shi wannan kwamiti ya samu ne a ƙarƙashin waccan doka da ta kafa hukumar ɗauka da ladabtar da ma'aikatan shari'a ta jihar Kano gabaki ɗaya. To wannan kwamiti ya samu ne a ƙarƙashin wannan doka, kuma kwamiti ne da yake da ƙarfi matuƙa domin ya haɗa dukkanin wato rukunanmu na judiciary gabaki ɗaya, ɓangaren Shari'a Court of Appeal da ɓangaren Shari'a Court Department da ɓangaren su High Court da ɓangaren Magistrate Court gabaki ɗaya. Duka kuma akwai mambobi wanda suke wannan ɓangarori. Aikin wannan kwamiti shine karɓan ƙorafe-ƙorafe, ganin irin ƙorafe-ƙorafen da suke yawa akan alƙalai da ma'aikatan kotu da bani-bani da karɓe-karɓe da duk sauran abubuwa marasa jin daɗi. To yasa babu shakka ta yi nazari, ta zaƙulo zakakuran mutane aka sa su a cikin wannan kwamiti, ɗakin su su dinga dubawa suna tantancewa duk wani korafi da za a gabatar akan dukkanin waɗannan rukunoni. To za a kawo shi gaban wannan kwamiti, kuma za su ɗauka, za su saurara, za su bincika. Har ma lambar waya aka bayar cewar idan ka tafi kotu ka je ka tarar da waɗansu abubuwa na rashin jin daɗi, ko aka takure ka aka ce sai ka kawo wani abu na shubuha ko.
Ko kuma na wanda ba shari'a ba ta yadda da a karɓi wannan abun ba. Za ka koma gefe ka rubuta saƙon kar ta kwana ko ta WhatsApp ko ta wato SMS, ka tura wannan lambar wayar, domin wannan lambar wayar kai tsaye zai tafi zuwa gurin ita mai girma Chief Joji, kuma za a bankaɗa. Wanda ya zuwa yanzu zancen nan da nake da ke, har ma an fara samun irin waɗannan saƙonni, kuma har an fara takin mataki, ɗaukar mataki akan irin waɗannan abubuwa daga kowace kotu da take faɗin jihar Kano. Kowane ƙauye an zayyana waɗansu abubuwa aƙalla guda 10 waɗanda dukkaninsu laifi da zuwan alƙali akan lokaci, da halartar sama zuwa kotun, da ainihin rashin zaman ma'aikatan kotu, da a ce ka kawo kuɗi ko na beli lokacin ba da beli, ko a ce wasu abubuwa wanda ba za a baka rasiti na gwamnati ba. Duk wani kuɗi da za a karɓa a gunka ba tare da rasiti na gwamnati ba, to kai tirjiya a kansa, ko kuma ka buƙaci a baka rasiti. In ba a baka rasiti ba, to ka koma ka rubuta wancan sako na karta kwana akan waccan lambar waya da aka riga aka rubuta ta aka tura kowace kotu, aka je aka liƙa wannan wato takarda. To wannan kin ga babu shakka tsari ne da ya tafo wanda zai kawo raguwar, in ma ba gabaki ɗaya ba, kawar da waɗannan abubuwa, ko rashin zaman alƙali akan lokaci, ko ma rashin zuwansa kotu, ko rashin zaman ma'aikatan kotu, ko a ce baka ka kawo wani abu wanda kai baka san da shi ba, ko kuma shari'a a jirkita ta, ko babu ma ba a bi tsarin ma gudanar da shari'a ba, da baki da ƙarfin iko ko mulki a kira ka, a tirsasa ka, a sa ka wani abu wanda ba shi ne ba, ko a gayyace ka wanda ba ta ka'ida ba. To duk waɗannan abubuwa shine aka fitar da waɗannan kwamiti a karin farko, domin akwai waɗansu abubuwan da za su biyo baya, sannan akwai waɗansu kwamitocin da za su sake biyo baya, wanda duk dai ana yi ne don a tsaftace wani ɓangare na shari'a. Kuma alhamdulillahi mutane daga iya yanzu da aka fara wannan abun an fara wato yin son barka da kuma wannan tsari da aka riga aka ɗauko.
To Muzammil Ado Fagge, a ta iya cewa ina abubuwan da Baba Jibo ya zayyana abu ne da ya shafi hukuma kai tsaye, domin wa'annan kamar takardu da aka wallafa, Baba Jibo ya sanar da mutuwa har kotunan addinin musulunci wannan sakula ta shafa. Kana ganin zai iya kawo sauyi da gyara, musamman dangane da koke-koken da jama'a suke yi, wanda kai da kanka wani zubin da kai da Baba Jibo kai tsaye kuna cin karo da wa'annan irin matsaloli akan teburin nan, kuma ka ɗauki gabara ku ce za mu bincika kuma za mu, kuma ko a yau ɗin nan na tabbata ka yi haka kafin mu shigo wannan shirin, kace da kaina zan je ni zan binciko lambar kuma ni zan tura, duk da wannan bai shafi cewa alƙalin ya yi wata wakatuwa ka tashi ba. Amma kana ganin ta wanne fanni za a ƙara wannan kwamiti ƙarfi domin ya ƙara inganci kuma ya abin da ya kamata, sai ya kasance kwamiti ne wani zubin da zai fata shi har gaga, sai kuma daga baya kaga abu ya zo ya kwanta ya laƙam?
To wannan dai kwamituttuka da aka yi har guda uku, na farko dai abin da za mu shine su tsoron Allah, kuma su tsaya su yi aikin su tsakani da Allah. Ba wai a yi kwamiti a baka aiki kuma wasu abubuwa su ringa biyo baya ba. Muna faɗa, muna ƙara faɗa cewa mun sani cewa waɗanda aka zaɓo mutane ne mutane masu nagarta, waɗanda an tabbatar za su iya wannan aiki. Kada su ba maraɗa kunya, su tsaya su yi abin tsakaninsu da Allah. Su tana cewa wannan abin da za su yi, to akwai wata rana fa da za ta zo wanda dole ne sai an musu tsiye akan wannan. Ita da Chief Joji ta yi nata, kuma an yaba mata akan wannan abin da aka yi. Babu shakka a ma'aikatan shari'a suna da buƙatar training kamar yadda aka yi wannan kwamiti, saboda wasu gaskiya rashin training ne ya sa suke yin abin da suke yi a kotu. In aka ɗauke ka aiki kana sabon ma'aikaci ko tsohon ma'aikaci, akwai buƙatar a ce ko da irin duk bayan wata uku uku ne ana kiran ka ana maka bita akan aikin da kake yi, ko wata shida shida. Lalle wannan abin iya da kyau sosai, wanda wannan plan din shi zai a kawo masanan da za su nuna maka cewa ga yanda ya kamata kai aikin ka, ga yanda ya kamata kai aikin ka. Kai da kanka in ka koma za ka ga cewa misali in rajistara ne kai a kotu, ka san me aikin rajistara, in admin ne kai, me aikin rajistara admin, in finance ne kai, me aikin rajistara finance. Amma misali a yawancin kotuna zaka je ka samu sai ga ƙananan ma'aikata, sai ka ga wani ya aikin rajistara, ya aikin akawu, ya aikin har ma sun jama. Da ni akwai rajistaran da na sani a principal registrar ne, amma wallahi in wani abin ya zo misali za ka yi sammaci sai tafi da kan shi ya kai, wanda ba daidai ba ne yin wannan abun. Aikin nan division of labor ne, kowa a bashi damar sai je ya nashi aiki. Magana kuma a ce a kai mutum kwamiti da aka yi na discipline da sauransu, wannan abu ne mai kyau, wanda duk mutumin da aka ce masa kada ka yi abu kaza, an gaya ma, an ɗauke ka aiki, an gaya ma. To in ana wa mutane training, bi izin Allah ta'ala ba ma sai ka ce musu kada su yi kazar ba.
Amma wani tambayar hanzari ba gudu ba, irin waɗannan gyare-gyare idan aka zo da su kai tsaye, abin da nake so na tambaye ka shine akwai waɗanda suke amfana da irin waɗannan Wakati waƙa tashi na ɓangaren shari'a. A nan teburin a wancan makon barista da kanta ta ce akwai wanda shi ba rijistara ba ne, shi ba alƙali ba, amma akwai sanda sai ya ga dama ma za a ɗauki shari'a ka a yi ta. Akwai abubuwa da suke faɗa, ɗan dira da layin nan duk suna nan, masu rantsuwar shaidar dir suna nan a kotu, wasu an gansu an sani, alƙalin ma ya san da su, aikin su kenan. To amma irin waɗannan su da suke amfana da irin wannan wakati waƙa tashi, kana ganin wannan ba zai zama karaya ko targaɗe akan samun su ba?
To na farko dai maganar da aka faɗa na cewa 'yan dila da laya akwai su a kotu, dan ni na aiki a kotu nan a ƙauye da cikin birni da waye, duk inda kika sani inda ba kiya tunani, wallahi in muka ce babu 'yan dila da laya mutane ma ba su da ba. Akwai su. In muka ce 'yan dila da laya wanda ba ma ma'aikaci bane zai zo kotu ya tare kuma ya ringa yin abin da ma'aikacin gurin ma bai isa yi ba. Kuma na farko shine waɗannan alƙalai da suke amfani da 'yan dila da laya su ma ya kamata a fara kira ga su su tsoron Allah. Takardar ta kawo ka, takardar ta kuma ta kawo abokin aikinka. Idan an kawo shi ka bashi aikin da ya kamata ya yi. Amma maganar ka ce wai har yanzu akwai kotunan da suna amfani da indila da laya, ƙwarai da gaske wannan ba karke daga karke rage, akwai su kuma an san akwai su. Fatan da muke shine Allah ya karkato da hankalin mai girma Chief Joji, wato ta karkato akan wannan magana ta indila da laya su ma kamar yadda muke ta yaƙi da su, muke ta yaƙi da su, ita ma ta karkato. Wallahi ko ina haji ayi, wallahi akwai waɗannan mutanen na 'yan caji an da ake magana, a ce musu caji an a ce musu duk sunan su ne, duk sunan su ne. Amma muna kira ga ma'aikata cewa kada su ringa jin a ransu wai ana zuwa a nemi musu wasu abubuwa. A wannan aikin na a gyara ne, kuma aikin nan ba na mutum ɗaya bane. Lokacin da ka ajiye, lokacin wani zai ɗauka. Mutum ya daina jin aikin ya zama kamar iko ko mulki, ya ringa ɗauka cewa aiki ne wanda zai yi wani hidima al'umma. Duk abin da kai wallahi akwai da Allah zai yi mata tsaye kuma sai kai bayani a gaban shi, ko da ma sun ne kai.
To barista Badiya Abdullahi Ma'az, a iya cewa duk wanda alal misali ya reyo daɗi ba kamar mishi ba. Idan aka ce al'amuran shari'a sun gyaru, to ku lauyoyi ku ne ɗaya a ɓangaren mura. Kuma wannan lambar waya ma da aka bayar, na tabbata ita kanta Chief Joji burinta za ta fi jin daɗi ta samu ƙorafi daga lauya fiye da ta samu daga al'ummar gari. Kuma dama ko alal misali ai ko rubuta ƙorafi kusan ba sana'a ce.
Da gaske.
Har biyan ku ake ku rubuta.
Ai duk ya ma fi kawo kuɗi.
To wallan tana kuma Ne kukan targaɗe kuma aka ce ga karaya za samu. To an samu wannan kwamitoci. Kina ganin ta wani hanya ne za a ƙara inganta su kuma su yi aikin da ya kamata ba tare da alal misali wani ya zo wanda suke amfana ba sun yi wa wannan abu zagon ƙasa kamar yadda al'amura suka saba tafiya a ƙasar nan, ya kasance ita yadda ta ɗora, to ko da bayan bata nan wasu ma su zo su ci gaba domin abu ne mai kyau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ila yawmiddin. Rabbi ghfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan dai batun kwamitoci batu ne sabon abu zaki ce a cikin judiciary. Kuma gaskiya ana ganin sabon salo, ana ganin kirkire-kirkire, ana ganin kuma canje-canje masu amfani wanda daga hawan ita Chief Joji zuwa yanzu an tabbata an ga sabon salo kuma an ga abubuwa tsare-tsare masu amfani waɗanda har amfanin su ya fara zuwa wurin talaka yana jin daɗi. Su kwamiti da aka yi, mutanen da aka ebo aka saka, ana da kyakkyawan zaton za su yi abin da ya dace. Na ɗaya kenan, kamar an yi ne abu ba da son zuciya ba, ba da alfarma ba, ba da dan wane wane ba ne. An yi ne dan ana ganin nagartarsa ta kai. To kin ga su ma suna da ƙalubale. Idan har suka gaza sun kasa kai bantansu, kuma zaton da ake yi na abin da za su yi na daidai babu. Ni abin da nake so su ɗauka, an ba su aiki ne za su yi shi tsakaninsu da Allah, su nemi taimakon Allah su yi shi tsakaninsu da Allah, kar su yi da malis. Me malis? Da daman tun farko ka shigo da niyyar kaman kai wani wankakke ne, ma'asumi ne, wane bai da kirki, wane bai iya ba. A'a, su ba kowa kyakkyawar fahimta, su wa kowa kyakkyawan zato. Yanzu kamar mace ce in an tashi ai a normal trend za a ce ai namiji ba dan goyo bane. To ke da za a kai ɗakin miji ki ce har da majanyi. In kika ga abin da zaki gudu to sai ki durar. Su bari su gani, kuma abubuwan nan suna gyaruwa. Yan dila da layin nan an fara curtailing. Ai wanda ma na bada labarinsa ai tuni ya yi sallama da kotu, sai dai in ko ya kawo ƙara ko da ziyara, to ziyarar mawa zai zuwa, ya yi sallama da kotu. To kin ga irin wannan matakai ne masu kyau. Sannan Idan aka zo magana training da retraining, mun sha faɗa mu alhamdulillahi, ai mu wannan teburin mu muka ci riba, saboda kukan mu kenan. Za a nusar da kai, za a gyara maka yadda za ka ƙara ɗabbaka aikinka, ka daɗa gane me ake ciki. Yaushe aka yi ACJL? Alƙalai da yawa in kayan ko musu ita sai su ce su ba su san da ita ba. Yaushe aka yi Shari'a Court Civil Procedure Rule 2021? Duk inda ka je sai a ce ba a santa ba. Sai in kayan ko wani sashe na wancan tsohuwar doka, sai alƙali ya ce kuma ga wannan, ko a lauyoyi. Amma kin ga idan ana training retraining, ba zancen ban sani ba. Dama ban sani ba ma ba ta zama hujja a aikin lauya da kuma harkar kotu, ba ta zama hujja. So gaskiya alhamdulillah, muna fata niyyar da aka yi kyakkyawa za ta bi da aikin ya zama kyakkyawa, ya zama kuma abu mai amfani ga al'umma, kuma ya wanke mu a daina ganin idan an doshi kotu to wayyo Allah ce da ni yasu mai zaman kanta. Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah ya sa mu ci ribar abin, har ma yanda kika faɗa bayan Chief Joji ya zama ya ɗore, wani ya zo ya gina ginin, an masa kankare, an masa daɗe, an masa makuba, ya zama ma kaman wani policy kenan na judiciary.
Ya zama manufa ta dindindin. Wataƙila abin da Musbahu Lawan gashi barista ta yi magana, na san kai ma za ka so ka ƙara.
To, barka da salamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda ƴan uwana suka yi magana, ni ma dai zan ɗan tofatawa. Na farko dai su wannan kwamiti da aka kafa, muna yi musu fatan alkhairi da fatan addu'a. Domin na ga daga cikinsu akwai wanda suke da nagarta, kuma alhamdulillah nagartar su ta kai nagarta. Wannan abu mai musu addu'a ne, mai addu'ar kuma Allah ya riko da hannayensu. Amma muna fatan da dan wana ya magana Babu Jibo, wannan complaint box da za a saka, muna fatan nema mana mu ma a saka mana guda ɗaya a cikin gidaje da gyaran hali, domin a nan ne za a sami wato bayani cikakke ga dukkanin wani alkali mai zama ko baya zama, mai kulawa ko baya kulawa da makamar wanda zai taimaka sosai, domin su ne victim of circumstance wanda suke ciki. Yanzu kina zuwa gidaje da gyaran hali kin ce alkali kaza, za ki ji an ce a baya zama, alkali kaza za ci a yana zama. Akwai wanda za ki ga lokaci na yi zai zauna, kuma babu bata lokaci a shari'arsa. So za ki ga su da kansu sukan ce an kai gurin wani, za a ce to alhamdulillah kan shari'a ka za ta gudana. In an ce an kai gurin wani, za ki ji ce a kai ai sai a hankali.
Jirgin dan karo.
To sai jirgin dan karo.
To, ga Malam Musa, zan ce kayanka ya tsinke a gindin kaba. Yanzu ma muna tashi a program nan zan baka wannan kwafin takarda da zaka je a dukkanin gidajen gyaran tarbiyya da ake da su a jihar Kano, ka je ka liƙa a mana a nan ma. Ba a buƙatar dai kawai shine ba kira za a yi ba na wannan lambar wayar. Wato saƙon katta kwana za a tura. Kuma idan har saƙon kana ga yana da yawa ko kuma ƙorafinka yana da yawa, to shi kuma kai tsaye zaka kawo shi gaban wannan kwamiti a nan harabar babbar kotun jihar Kano da ke cikin sakatariyar Audu Bako, a nan zaka kawo. Kuma a cikin wannan takarda issue na yan dila da laya, ai wannan already yana cikin wannan point guda 10 da yake ciki. Da akwai gararan ba a harabar kotu, ko ka ga wato wani wanda dan da ake kira yan wato dila da laya, duk zaka ɗauka ka rubuta. Amma mutane su sani ita kotu ba ta karɓan kurman labari ko kuma kurman ƙorafi, dole sai ka kawo shi a rubuce. Idan a waccan kafa ce zaka tura ta text message, to zaka rubuta ne ka tura da adireshinka da sunanka da komai da komai. Amma ka sani idan kai aka bincika wannan bayani aka gano cewar ƙazafi kaiwa wani ko ƙarya kaiwa wani ko kuma sharri kaiwa wani, to kai ma kuma fa ba za ka tafi salin alin ba, sai mun mintsine ka, don kai din ma sai mun riƙe ka gaskiya. To wannan shine ka'idar abin kawai. Saboda haka idan za ka yi ƙorafi, ka tsaya ka tantance shi tukunna, ka tabbatar da ingancinsa, idan da hali ma ka samu wata shaida ko ta nuni ko kuma ta abin da zaka iya nunawa cewa wannan ita ce shaida ta. Nan sai yanzu kamar barista bari hannun ta je sai ta ga wani abu wanda ya dace a yi kaza, to za ta iya rubuta, za ta iya ba da shawara a yi kaza, ai kuwa muna da abu kaza ya kamata a ce an yi kaza.
Ga shawara Ga shawarar teburin yanci da Saka yan kyamarori a ɗauki wasu daga cikin ma'aikatan kun da ganin suna da aiki ba da yawa ba, suna kula da wannan jika ka dawo, su ma suna ɗaukan bayanai.
Har da shawara ma. Yawwa.
Wannan zai ƙara tabbatar da inganci na duk bayanin da wani bawan Allah ya kawo. Za a iya ba da bayanin kuma a canja maka, a maka lauyanci koma kanka. Kin ga ya riga abu ya lalace kenan. To ina ganin tunda muna tare da baki, bari mu fara da wata baiwa Allah wadda ko a wancan makon idan ba ku manta ba mahaifiyarsa ta zo teburin nan. Yau kuma sai gashi dan ba mu samu ɗaukar ta, muka ce in ta dawo rana ita yau za mu ɗauka. To kuma ganin ashe ita da ta zo uzurinta na nan da nan ne. To ita yanzu uwar ta riga ta yi batan dabo, amma ga 'ya'yanta sun shigo nan amma da maƙociyarsu kan tafiyar da mahaifiyarsu ta yi.
Me ke tafi da ke cikin shirin 'Yanci da Rayuwa?
Abin da yake tafe da ni a cikin wannan shirin, na zo ne don a taimaka a biya mahaifiyata bashi ta zauna ta kula da mu, ta kula da tarbiyyar mu, ta gudu dalilin bashin da ake fi.
Ya aka yi alal misali a ta ci bashi har ya karye a kanta?
Sai rana da ina zo sai ta ce min bagar ta ike tana yin shinkafa da wake, tana yin awara, to da shi take samu ta kula da mu saboda mahaifinmu ba shi da shi. Sai ta ce min bari ta je da dawo. To ni kuma ina ta jiran ta har ƙarfe 10 na dare ba ta dawo ba, ashe mai adaidaita ya bige ta, ta yi astan har ta karye a kafa. Shine a lokacin sai aka kwashe kuɗin. Shine ita kuma matar da ta zo kusan ƙarfe 10 dare ta zo take bin ta bashi, sai ta ce min Aisha babu kuta na, sai na ce na da zan ce mata a'a, sai na ce mata tana nan. Sai ta shigo sai ta ce ta sauri ta fito saboda kar ta asarar kuɗin motar ta. Sai na ce umma yanzu ina za ku je ƙarfe 10 dare, ba a ɗauki kes ɗinki ba tun da rana, ba a kai ki police ɗin ba sai ƙarfe 10 na dare. Shine ta fita, to da ta fita shine ta kai ta sai dai kwana 2 a can. To da kasan kuma sai aka tura ta bursin, to kuma aka samu dai aka ɗan yi abu, shine ta fito.
Wannan kotu ce ta tura ta fursun? Kuma bashin nata nawa ne?
250,000.
Bata biya ko kwabo ba?
Bata biya ba, shine ai ba ta da kuɗin da za ta biya, shine ta tafi gidansu. To gidan da ta tura take bin ta bashin gidan, ita mata wadda take bi bashi mahaifiyarta ce take haya a gidan, ita mahaifiyarsu babar ta ita take haya a gidan.
Ita
To shine eh kakata ita take haya a gidan.
Mahaifiyar babai ki kakarki.
To shine kanwarta ta shigo duba ta, da kakar ta ba ta da lafiya, shine ta shigo duba ta, sai ta ce sai ta ga babar ta sai ta yi ke aka na kai ki bursun kuma kika dawo? Sai ta je ta faɗa ita yayar ta, ta faɗa mata, shine suka zo suka fara dukanta. Shine ita ta suka zo gidan kakar ta mu suka fara dukan babar tamu.
Suka zo ina? Yanzu alal misali da ta karye, sai bayan ta gama jinya sannan ita ne kuɗi ta zo neman kuɗin ta koya aka yi?
Eh, sai ta ga tana jiya dai tana zuwa, amma bata kai ta police ba lokacin da take jiya. In ta zo dai za ta hayaniya ta ce a bata kuɗin ta, to za a samu dai a makota dai a ba ta haƙuri ita mata, in ya so sai ta tafi. Shine ta je gidan sai ta ganta a gidan a zaune, sai ta ce mata ya aka na kai ki bursin sai kika dawo? Shine ta kama, shine ta kirawo yayar tata. Da ta kira yayar tata sai suka fara dukanta. Shine ita kakar tamu ta tashi za ta tare mata, sai suka naushi kakar tamu a ciki. To ita kuma kakar tamu ta mutu.
Ya aka yi ta mutu?
Daman can ba ta da lafiya, gidanta ta zo duba ta, to su kuma sun zo irin
Da aka yi wannan tashin hankalin ne shine abin ya kashe ta ko kuma me yasa?
A'a, ba shi ya kashe ta ba dai, tana daidai kuka da cikinta, amma sai bayan dai na suka abin nan haka a gidan mutuwa za su zo su ce a ba su kuɗin, suka yi ta ɗaga mata hankali.
To yanzu ya aka yi maman naku ta tafi, tun da wannan satin da ya gabata ma ta zo nan, kuma insha Allah za mu tsakuro wanda daga cikin maganar da ta yi tsakaninta da Fatima Gambo Abubakar mu sa man sauraro su ji.
Wallahi ni ba ban san abin da ya sa da gudu ba, kawai ta gudu ne ta ni dai kawai fita dai ta ce min bari ta je ta da, to kuma har yanzu ba ta da, kuma shi ma baban mu baya mu kaɗai ne a gida.
Me ya yaushe wannan ku ya tafi? Shi ma me shi ne ya tafi da shi?
Shi an ba shi da kuɗi sai ya ce bari ya tafi garin su, to ni kuma an buga waya garin nasu ba a same su ba, a same shi ba a can, kuma mun rasa inda suka tafi gaba da.
Yau kwanan baban naku nawa da tafiya?
Rami ya kusa wata 6 gabansa da nan garin.
Tun farkon kes ɗin kenan ya tafi?
Eh, tun farkon kes ɗin ya tafi.
Lokacin da aka yi tafarjin kenan ya tafi koya aka yi?
Lokacin da aka kai ta ne ya tafi. Me ya ce zai je nemo kuɗin ya biya, to kuma yanzu bai da ba, to ita kuma ita take kula da mu, kuma yanzu ita ma ta gudu.
Ku nawa ne?
Mu takwas ne.
Yanzu wannan ya karamar yarinya kuma kun zo da ita shekarar ta nawa?
Shekarar ta 6.
Wannan ya karamar yarinya yanzu wannan ta shekara 6, to kuma kin ci bayan ita ma da kannan da kanwa.
Da ƙanwar ta shekarar ta 3 ita.
Karamar ku shekarar ta nawa?
3.
Ke shekarar ki nawa?
18.
To yanzu me kike so a yi muku?
Sun so nake a taimaka a biya mata da dawo ta rungume.
To yanzu idan tana jin ki ne zaki ci mata ita babai?
Da kawai ta mata ta taimaka ta dawo ta runguma rayuwar mala muna cikin gasa.
Wani irin hatsari?
Ni kaɗai ce ta ɗaki da ke kwana da ƙannena.
Ina ganin tun daga maƙociyar nan bari mu ɗan kira ta ita ma mu ji ta bakinta. To ke me ya haɗa ki tsakaninki da wannan baiwar Allah babar yaran nan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ni wannan makociya ta ce, kuma dai haka dai tana zuwa dai mana dan gaggaisa, dan haka ko idan ina dan wani amma tana zuwa ta dan taimaka dan bata dan hakin ta ci da ƴaƴanta abinci.
Tana dan yi miki aiki kenan.
Yawwa, ina dan haka dambu tana dan yi min dakan nama, sai nace to shikenan. Sai na shiga nake ce Aziza me ke faruwa? Tace kin ji abin da yake faruwa. Amma na ji ne bisu nace duk na ji wannan amma.
Nawa da ake binta bashin?
250,000 ne.
Yanzu?
Yanzu dai 200,000 tunda ta dan bibbiya isa sai dan kayan ɗakin ta bibbiya. To yanzu ba mahaifinta yana so ya je ya biya shi ma har yanzu ba a gan shi ba. Uwar ma ta gudu.
Mijinta kenan?
Eh, sai na je na ɗebo ƴaƴan su uku matan saboda rayuwa. Na yanzu a gazacin nake suna waje na, barin ma suna waje na.
Kin ɗauko yanzu ƴaƴan nata guda uku mata?
Na ɗebo suna waje tare ma muka zo da su yanzu.
Da wannan shekara uku ma?
Ƴan shekara 6 da ƴan shekara 3 da wani ƴan shekara 18.
Ta ce yara takwas ne, maza kenan guda biyu?
Maza biyar ne.
Mazan su suna da wayo ko akwai wanda ya girma ita wannan ya sha takwas ɗin?
A ita wannan babba ce, sai kaninta, to su ma bini in bika bini in bika. Amma ne ita ce dai babbar yar ita ne 18 ɗin.
Ita ce babba a cikin su. Duk mazan ƙanana ne.
Eh, ba da yara yara.
Kamar mafi karanci a cikin mazan zai shekara nawa ƙaramin su?
Kun ga ita wannan ta 18 babbar, ɗaya zai 16, ɗaya kuma zai sha, ɗaya zai shekara 10.
Haka yanzu kin baro su yanzu su a can gida?
Suna can, suna za suna ɗan ƙodago haka, sai ɗan gwangwan haka, wani abu ma an ce suka gan ɗauka su ke, kun ga ai rayuwa ta yi tsanani.
Yanzu ya kai ta tafi. Ta zo nan makon da ya gabata.
Ta zo, ta zo ni tare za mu zo ma.
A ta take makoci ta ce lalle lalle ta zo nan.
To ni lokacin an mara rasuwa ne a Zariya, sai na tafi. Muna ta waya ne da ita, nake ta ki daure ki je. Da muka tafi da na da kuma sai ta zo ki gane ce kin ji kin ce ta ki bari ran Alhamis mun yi magana da Aisha za mu zo insha Allah wa rabbi. Tace to yanzu kuma an waye gari ma ta gudu.
To yanzu kina ganin me ya kamata a taimaka wa yaran nan da shi?
Yawwa, Allah al'ummar musulmi su taimaka bai wa Allah su biya ta bashi zuwa ta tsuguna ta kula da ƴaƴanta saboda tarbiyyar ƴaƴanta.
To kuma yanzu idan an biya mata bashin ita kuma fa in tana jin ki yanzu da ke wannan shirin?
Eh to in tana jina dan Allah dan Annabi ta zo ta rungumi ƴaƴanta saboda kuka suke ta yi ma sun hana ni saka wallahi.
Ita ma nan ga ta yi shekara 6 tun da ta zo nan kuka take.
Ni ya taya ta kukan nake wallahi, a yanzu haka ma kukan nake na jiyari tana kuka, na ɗauke ta naje na sai wata dan baske aka dan ta ci ruwa, sai ajiyar zuciya take ta yi.
Yanzu ku san inda take ba?
Ban sani ba.
Bayan nan Kano take yawo na gari ce.
Nan lunƙwai fa a nan gidan mahaifiyarta, mahaifiyar ta da ta zauna ma a bata ma ta karɓi gaisuwa, sun ki an bashi sun hana ta wallahi. Ga mahaifiyarta ta rasu yau kwana Allah ji 56 kenan da rasuwar mahaifiyarta. Ta rasa samun nutsuwa, taimaka mata dai saboda ma'aiki duk wanda ya ji wani abin da Allah ya taimaka mata samu ta rayuwa ta kula da rayuwar ƴaƴanta.
Ga mijin nata ma an ce tun da ya tafi da yake zai je garin sai neman kuɗi kuma an yi waya garin nasu bai je ba.
Eh, shi ma babu. Wallahi tallahi. Kuma gashi ita yar da tun ma an yi bikin da shekara 4 ana daga yana yin kurma shi a bashi kayan sa ya hakura da auren.
Ita yarinya yayin ba ta makaranta ne?
Ita wannan budurwar. To muka ta an kore su gaba ɗaya kuɗin can duk suna gida. Kun gani?
Ta samu miji kuma ya miji.
Ta samu miji wallahi.
Amma yanzu ya ce
Yanzu dai ana ta bashi haƙuri dai, in Allah ya taimaka dai suka samu ɗan suka haɗin kayan gadon shi kenan.
na so a ce na tambaye ta ga zancen dukan nan da aka ce an mata.
Ai duk
Shin an da ita wadda take binta bashin ta da ke ta? Kin tabbatar?
gaskiya ta da ke ta, to ai a gidan kaka, a gidan mahaifiyarta ne a nan Lunƙui kan mahaifiyarta ta rasu.
Ina ne Lunƙui ne?
Nan wajejen ƙofar wani ne wajen ɗan tata, a nan wajejen take. To ni ba a gaba na aka dukan ba, amma na ji kuma na je na gani. Ya mahaifiyarta ba ta da lafiya har na dubo ta take kuka take takin jikin ji abin da yake faruwa. Dan mahaifiyarta wallahi da bakin cikin abin nan ta mutu. Sai dai Allah ya kawo mata ɗauki kawai.
Barista, zan dawo gare ki.
Na'am.
Kin ji batutuwan da waɗannan bayan Allah suka yi da ya da kuma maƙociya.
Gashi nan. Gaskiya ne.
To me zaki ce kin ga dai sha'anin talaucin nan a wancan makon mun tattauna shi.
Na'am.
Kuma yanayin bashin nan Najeriya ma tana cikin sa.
Mm.
Kuma gashi muna girbar abubuwan da shugabanninmu suka shuka a daga ƙanana ma tun daga ƙasa.
Ƙwarai.
Ana ganin irin wannan matsala tana faruwa. Wannan ba shine karo na farko da muka yi cewa uwa ta gudu ta wa 'ya'yanta akan bashi ba.
Ƙwarai da gaske.
Mun karɓi yara waɗanda su ma babu su 95,000 ake binta ta haure ta gudu, amma yanzu kin ga ita ma Allah ya sa ta samu mafita. To me zaki ce kan batun da kika je na wannan da Allah?
To, na ji ba daɗi. Ba daɗin nan dai ita muka sake karo da ita, kuma yadda aka dama haka za a sha. Amma lamarin babu abin ji wanda za ka ce ka ji shi kunnen ka yi maka daɗi, zuciyarka ta karɓe shi. Abin da zai sa uwa ta gudu ta bar ‘ya'yanta, ‘yan mata, yarinya ƙarama, wannan ma da makwabciya ta zo da ita gaba ɗayanta wannan yarinya ai bata fi shekara 4 ba. Amma kin ga fa banda ajiyar zuciya da kuka yarinya nan babu abin da take yi, saboda tana ba ta kusa da uwarta kuma bata san me uwarta take ciki ba, tana buƙatar mahaifiyarta a yanzu. To ga kuma bashi, ga mutuwar mahaifiya, ita ta rasa mahaifiyarta ta mutu da wannan bakin cikin. Kin ga ita ma ba ita ce ta farko da muka taɓa karɓa a nan wadda takaicin bashin da ake bin yarta ya haɗa ta tafi da shi lahira ba. Sannan ga an zo an dake ka saboda rashin galihu, bin bashi daban, dukan da suka yi mata daban, laifi ne mai zaman kansa, kuma duk da Allah ya sa ta dawo za mu tasa ta a gaba. In dai ba ta yi mana tutsu irin na Allah ya isa ba, to ko za a je a nemo mata wannan haƙƙin doka. Dan ba haka ake neman bashi ba, ba kuma hujja ba ce dan kana bin mutum bashi ƙarfe shi da duka. Ga yaran sun tsiraita, to su ma manyan mazan menene? Kina ji gwangwan fa suke yi. Ba mai kwabarsu ba mai hararsu, in banda ma ita makwabciya da ta duba Allah ta yi abin arziki a wannan marar.
To Muzambil Ado Fage, kaji wannan abin da ya kawo wa'annan bayan Allah kan lamarin wannan mata wadda a wancan makon tana tare da mu, amma kuma gashi an ce ta tsallake ta gudu sakamakon bashin naira 250,000 da ake binta.
To, akwai abin tausayi sosai duk wanda ya ga yanda suka zo, ki duba wannan karamar yarinyar har yanzu kuka take tunda suka zo suke kuka.
Muna gani ma ka kwaɓe su sa.
Tun da ta zo take kuka, yarinya mai ya tafi shekara 5 zuwa shekara 4 ba, amma tun da ta zo abin da aka yi mahaifiyarta iya nan a ranta. To irin waɗannan abubuwan ne ake cewa akwai irin abubuwan da ba a san ma a ringa yin sa a gaban yara, saboda yaro baya manta abu. Yanzu ba a san abin da zai samu wannan yarinyar ba. Mahaifinta ya gudu akan zai je ya nemo abin da zai zo ya warware wa matar shi.
Guduwaye, mutuwa ya
Allah ne ya sani, Allah ne ya sani. Mahaifiyar ita ma yanzu an ce an je an same ta an mata duka. Kana bin mutum bashi, ka ɗauki doka a hannunka ka mata duka. Wannan abin da antina ta faɗa gaskiya ni ma ina goyon baya. In Allah ya kawo waɗanda za su warware mata wannan musifa ta shiga ciki, Ubangiji Allah ya kawo mata gaskiya, a taimaka mata wajen karɓa mata haƙƙinta, saboda nan gaba ya zama izina a gurin mutane. Dan kana bin mutum bashi ba fa wai ko shi kenan kuma wai ka samu raɗin da zaka masa komai da komai ba ne ba. Kuma ma addinin mu ma ya gaya mana yadda za a karɓi bashin nan. Shin mutane ba sa son rabauta da wancan ladan ne na afuwa ga wanda ake bin bashi? Mun sani wala Allah shi ma mutumin iya cikin wani yanayi, amma ai addini ya gaya mana ya zaka karɓi bashi, in kuma ka yi haƙuri me zaka samu ta goma shi a gurin Allah subhanahu wataala. Gaskiya matan nan tana cikin matsala, ga mata suna zaune ba dan Allah ya kawo wannan baiwar Allah da taimake su ba, dan haka ake son kai makotaka da mutum na gari, ba dan Allah ya ta taimake su ba. Yanzu mace yar shekara 18 budurwa ka bacce da yara ka tafi, ga yunwa, ga halin da ake ciki, ga yanayi, ai Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru, ba dan Allah ya kawo wannan baiwar Allah ba. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Da wannan muke kira ga mutane, mun san suna yi kuma suna ƙoƙari kuma ana cikin yanayi. Dan Allah dan Annabi a kawo wannan matar ɗauki, a taimake ta, tana buƙatar taimako. Gaskiya duk wanda ya ganta ya san tana taimako. Dan Allah dan Annabi a taimaka mata, a taimaka mata. Mun san kuma ana yi, kuma kar a gajiya, ladan iya gurin Allah subhanahu wataala.
Kawo Lawan, ka ji abin da wayannan bayan Allah suka zo da shi, me zaka ce kan al'amarin su?
To, kusan rayuwa ce da aka samu kai a ciki, sai dai mu ce Allah ya kawo mata ɗauki na farko kenan. Na biyu, ba na mantawa kwanan nan akwai mutumin da mutumin wajejen Zamfara ne ya zo kurkuku, sai ya ce shi ya zo kurkuku ne domin an ce masa ana ba da abinci sau uku, da safe da rana da daddare.
Kawo kansa yake nan, ba wani ne ya tashi ba?
Ba wani ne ya kawo shi ba, kawo kansa yayi, ya ce kawo kansa yayi, ya ce ya ji an ce ana ba da abinci sau uku, shi ya sa ya zo da ana a saka shi a ciki. To, a nan ma'aikatanmu suka ce to ai ka san yanayin yadda yake, wato duk wanda ka gan shi a cikin nan wanda kotu ta kawo shi ne, shine ake ajiye shi. A nan dai ma'aikatanmu suka haɗa masa kuɗi suka bayi, suka ce rabansa da abinci ya ɗauki lokaci bai ci abinci ba. So ba mamaki misali da ta tsaya ma ta shiga kurkukun misali, sai ga Allah ya kawo mata ɗauki ta inda ba ta yi tunani ba. Ni ina mamakin mutane da suke gujewa gidan namu, gidan namu kuma kan samu albarka a ciki.
To ai ta zauna ta san kwana 2 sai ta samu aka yi belinta. Wata belin da aka yi mata kuma ita matar ta gaba ta ji daɗin belin ta ƙara zuwa ta dangana da ita ta caji ofis ɗin 'yan sanda kuma har ta mata da ke ta.
To, kin san kullum nakan faɗa cewa lokacin mun sa wa zuciyarmu sauƙi sai ki ga mun samu sauƙi. Kullum za ki ga mutum wani yana bin ka bashi so yake lalle lalle shi sai ka tozarta ko sai ka wulaƙanta da makamantansu. Kuma da za a zauna a yi sulhun nan, sulhun nan ya alkhairi ne sosai. Da za ta yadda ta tsaya su dinga dan ba ta dan wani abin haka, sai ki ga an samu kyakkyawan yanayi a tsakani. Ita ta ga girmanta, ita ma ta ga girmanta. Amma yanzu kin ga 'ya'ya an barta da 'ya'ya, yanzu abin Allah ya kiyaye wani abu ya samu 'ya'yan nata, to za ta dinga kallon ta da wannan abin da ta jefa ta a cikin wannan halin. So kullum sai mu addu'a mu ce to Allah ya kawo sauƙi bisa al'amuran da suke a wannan yanayi da muka samu kama.
Amin amin. Kaga wato wanda muka tattauna da shi ba ma zan ki faɗa sunansa ba, Gambo, kaga shine ai aka taɓa fitowa daga gidan gyaran hali ya koma saboda ya zuba shi da inda zai kwana, gidansu ma na gado an cinye.
Ya koma, gaskiya ne, ba shi da inda zai zauna, gaskiya ne,
To shi wannan ma da bai taɓa zama ba ya ce yana so ya shiga wannan gida da nake neman Allah ya mana katangar ƙarfe, ya mana tsari da shi.
yana so ya shiga To shi ne sosai.
Tsananin yadda rayuwar ta zama ne a duniyar mutanen a cikin al'umma a Najeriya dai sai dai alhamdulillah.
To Baba Jibo Ibrahim, me zaka ce?
To gaskiya waɗannan abubuwa dai ba sababbi ba ne, kusan kullum sukan bujiro, waɗansu a ji su, waɗansu kuma ba a ji su ba. Kuma kullum muna magana wannan matsala dai ta rayuwa Kowa ya san halin da ake ciki a wannan duniyar tamu ta wannan lokacin, kuma abubuwa ne wanda kusan zan ce babu gidan da babu ko ba unguwar da babu, ba dai gidan da babu wannan matsala a taƙaice. Illa kawai shine masu hoɓɓasa ɗin nan kar dai su gajiya, domin kowa ma ya san halin da ake ciki. Kin ga saboda haka ba za ka ce mutum a'a dole sai ka yi abin da kake ba, ko da neman wani ladan kana son ka same shi ma zuciyarka tana cike da son ka yi, amma ba ka da halin da za ka yi sai dai ka haƙura. To amma ala halin ba shakka wannan abu ne ta da hankali kuma abin ban tausayi ne. Kuma dama kullum abin da muke faɗa shine akwai waɗanda ƙaddara ce take haddasa musu haka, akwai kuma masu na ganganci wanda kuma kullum addu'ar mu kada Allah ya rinka kawo mana na gangancin.
Tunda ka ga alal misali ita kaɗe ta ne a gidan ta sahu ta karye kai tsaye aka ɗauke ta a gurin karayan nan, a nan suka sutale mata kuɗin kuma ba ta kai ga zuwa kasuwa
ba ta kai ga zuwa kasuwar ba, ta ga kamar kaddarar ta faru. To Allah Ubangiji ya kawo waɗanda za su agaza a ciki. Ni dai in Allah Ubangiji ya da a madadin wani maraya wanda yake buƙatar addu'a ta irin harkokin rayuwarsa da harkokin da yake gudana na gabansa na nema da shi ma yake yi, to akwai ɗan kuɗin abinci da za a bayar wanda ko da duk da dai ba yawa, amma dai zai rage musu wani abin da za su ɗan yi ko da kalace ne.
To kuma a bayan wannan baiwa Allah muna tare da ita ma wata mata wadda ta shigo da ita ma nata matsalar.
Salamu alaikum yan uwa musulmai. Mijina ne ya sai da gida ya gudu ya banni da 'ya'ya shida. Shi ma bashi ne ya cin masa amma bai gaya mun ba. Kawai ya yabi takardu ya je ya siya saboda ya san ba inda zai kai kuma shi ba ya ce zai an ce zai tafi barsa. Ya gudu ya banni, ba ci ba sha ba makaranta, ni kaina ba ni da inda zan je, ba uwa ba uba. Wani zubin sai yara na sun ji sun yi ɗaukar ruwa za mu samu abin da za mu ci 300 200 mu shiƙa kwarin kwaki mu sha. To ranar da mijina ya tafi da safe, shi mai gidan wanda ya sai gidan ya zo ya kwankwasa min ƙarfe 10 na dare. Na ce malam yaya? Ya ce a'a mijinki ne ya siyan min da gida, yanzu kulli ma na zo in ƙara. Na ce to ai ni bai gaya min ba. Ya ce to ai ni ga takardu ga agaramen da muka da shi 31 ga watan August za ku tashi kwariya. Na ce to wallahi ban sani ba, kuma ni ba ni da gata, ba ni da inda za ni ga yara. Na ce shi isa ɗazu ya tafiya saboda ya san ga abin da ya aikata. Ya ce to ai ce a yi min bashi ake bin sa ya rasa yacce zai yi. Na ce to ai sai ka zo kai bayani tunda da iyalansa. Ya ce to ai ya ɗauka na sani kuma ya yi bincike ya san ban sani ba. Shi na je gaban mai martaba sarki Kano na sa ma kuka na fashe ma da na ciran kai daɗe kaji kaji abin da yake tafa da ni. Mai martaba ya sarki ya karɓi koke na. Ya ce to a je a yi bincike a samu wanda ya sai gidan da dagaci a tawo fada. To tun da na je dai yaran hakimi, tunda ya ce a yi binciken a gurin hakimin Kumbotso, yaran hakimi suka yi ta walawala saboda shi wanda ya sai gidan mai kuɗi ne. Ni kuma wani zubin na mota ma sai na ce su bani. Sai in ta zuwa su ce baya nan kaza da kaza. Ƙarshe ma dai suka gaya wa hakimi wai wani ɗan uwan mijina ce zai sai min gidan, amma na ce ba na so da kaina zan siya. Mai martaba sarki duk bai san wannan ba. Ƙarshe hakimi shekaran jiya ya ce min kawai in tafi in wani abu ne zai neme ni. To shine daga baya ya gaya wa dagacin gurin kare ce kawai in ban mara gida. Ni kuma bayan Allah ba inda zan je, ba ni da gata sai Allah. 1.5 miliyan sai yi miliyan 4. To sai ya siya masa 1.5 miliyan saboda siyan sataye. Kuma na nuna masa ba ni na karɓi kuɗin gidansa ba, ya ce lallai sai mun tashi. Na yi tunda shi yana da gidajen ya fi 30, ya ce ba ruwansa tunda shi ya siyar masa wallahi sai na bari. Yanzu sun ce ƙarshen watan nan in ban bari ba sai sun zo sun fito min da kayana da 'ya'yana waje. Shi ne na zo gurin ku bayan Allah mai ƙauna Annabi Muhammadu, masu dukiya ku ne magada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi Annabi ya sani shi ma zai karfafi dukiyarsa, zai taimaki bayansa. Kuma mutuwa akai aka ban mu, ba mu da inda za yi, ga 'ya'ya ba mu da ci ba mu da sha, daga ci ne ma yake dan taimaka mu. Dan Allah dan Annabi a taimake mu, ga Ramadana ya taho an ce in bar gida ƙarshen wata, to ya zan yi da raina? Ba ni da inda za ni, abinci kuma ba ma ci, haka muke kwana da yunwa. Ba wanda zaka je ka ce ibaka ibaka, kowa ta kansa yake shi ne dai mahallin ko ba mu ci ba ai muna gida. Ta tara zan wa aure watan nan na sallar tsofaffi, tun a watan jiya na sayar da kayan, an ce me nake da shi sai na duba ba komai sai kayan gadonta. Na siyar da su 550,000 aka yi mata da ƙanina muka haɗa aka yi, saboda marainiya ce ita ma, daga wani gidan na fito ubanta ya mutu, muka haɗa da ƙanina aka yi, da ƙyar aka siya a gandu 400,000. Na lallaɓa na kaiwa dagaci kuɗin masu na hannun dagaci. To yanzu miliyan 1 da ɗari ɗayan ce na rasa inda zan samu. Ku taimake ni, ku taimake ni al'umma Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama, ku taimake ni, tozarta ni za a yi. Ya ce sai dai mu kwana a titi. Nayi na tsuguna gabansa, na roƙi alfarma, ya ce bai san wannan ba. Na rasa inda zan yi da raina. Ku duba wannan lamari, ga Ramadana za mu yi a waje, jaye a waje za mu yi Ramadana. Dan Allah ku rufa min asiri, ku taimake ni inda Allah ya taimake ku. Ba ta abincin nake ba tukunna, ta matsugunin nake. Mai martaba sarki ya ce a yi, duk ba a samu ba. Dama ce a yi a dawo da binciken. Yaran hakimi suka tara komai saboda shi mai kuɗi ne. In na zo su dinga rarata, suna kyarata, suna korata. Ba zan ga hakimi ma balle in ga sarki, ba ni da hanyar da zan ga sarki. Shi kuma mai girma hakimin da na je gaban sa ya ce in tafi ko me dagaci zai gaya dagaci. Yau sati 2 kenan shiru. Mai martaba sarki ya san kes ɗin na gurin gawa. Sun zo sun hana ni in ga mai martaba sarki. Uban kowa ne mai martaba, uban kowa ne. Kuma ni na yi imanin tun ina yarinya, Allah ya ji ɗan mai martaba, a unguwar da aka haife ni yake taimako. Abin da ya fi wannan matan da su suna koyi da mahaifinsu ne. Allah ya ji ɗan mai martaba sarki. Shi isa na gaba inda zan faɗi sai gaban sarki. To sun hana sarki ya taimake ni, mai martaba sarki sun hana ya taimake ni, bai san duk wannan badakalar da ake ciki ba. Na je ya fi so 100 sai su hana. Shi kansa kilishin sarkin sun hana. In na zo sai ya ce in dai biki ga hakimi mai girma hakimi ba, wallahi ba za ki ga sarki ba. Sai su hana ni. To ni kuma mai girma sarki ganin sa sai hanya. Na biyo ta hanyar hakimi, yaran hakimi sun hana. Na biyo ta hanyar kilishi, kilishi shi ma ya juya min baya. Zuwa na gidan sarki ya fi 100, ko tausayi na ba sa ji. Mai girma mai martaba, ka bincika kes ɗin nan, an zalunce ni tunda sarki uba ne kuma yana yi. Su yaran hakimi sun tara komai, sun tara komai, sun hana sarki ya ji kes ɗin nan ƙarshen sa, sai su kore ni. Suna hantara ta. Ni ba wani abu ne musu ba, maganar nan ba ƙarya ne. To yanzu sun ce ƙarshen wata za su fito da kayan mu waje. Ya zan yi? Ba ni da gata sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ku bayan Allah. Mai martaba, Allah ya ƙara ma lafiya. Sun hana ni ganin ka, ba abin da ne mun, saboda wanda ya sai gida yana ba su dukiya. Shi ne suka yi abin da ni ba za ka ganni ba. Ina neman taimakon ka mai martaba, ka duba lamarin nan da bayan Allah a taimake ni kafin ƙarshen watan nan kar su koro ni. Sun matsa kullum a cikin tashin hankali, su ƙwanƙwasa ƙofa gaba na fargaba ma yanzu an ce jini na yayi ƙasa saboda babu abinci ga fargaba. Dan Allah ku taimake ni bayan Allah.
Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana ɗauki. A ce kullum sai ka ji wannan, sai ka ga wannan, irin su sun fi dubu wane ɗari. A kotu haka ne, a gidaje haka ne, a waya haka ne, a tafi haka ne, a asibiti, a gida da waje. Sai dai Ubangiji Allah ya kawo mana abuwa. Amma ni ina da shawara da 'yan Najeriya. Ni gani nake da mu dinga yawo ana wani zanga-zanga, duk energy ɗinka ma in ya ƙare glucose, babu abincin da zaka ci da ruwan da zaka sha ma nema ne. Mu tattara mu koma ai COVID-19 season 2, kowa ya naɗe hannunsa ya koma gida ya zaman sa. Sai gwamnati ta mulki ginannuka, bishiyoyi. Saboda me? Saboda da aka yi COVID ai ban faɗi mun mutu ba. Duk wanda aka nuna kabarinsa za a ce COVID ce ta kashe shi, ciwo ne ba yunwa ba. Wallahi a koma a naɗe hannu, a koma a zauna a cikin gida, a daina motsin komai, da kasuwannin da ma'aikatan da 'yan zaune gida banzan dama, kowa ya koma zaman gidan dole. To ita kanta gwamnatin za ta da ta shiga taitayinta, ta san cewa mutane ake mulka. Ashe ranar zirga-zirgar mutanen da motsin nasu yana da amfani. Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana sauƙi.
Amin ya Allah.
Ya yi mana abin da muke gani.
Amin.
Allah kuma ya sa mu za mu adar da bayan abin, ba abin ne zai ga bayan mu ba.
Amin ya Allah, amin. To mu zan da Ado Fage da ni ba ku rufe mana shirin.
To, a ni dai abin da zan rufe shine bai wuce wannan abubuwa da suka faru marasa daɗi ba, musamman wannan baiwa Allah. Gaskiya abubuwanta akwai abin tausayi sosai. Muna roƙon mutane, mun san suna yi, su yi haƙuri kuma su ƙara waɗanda Allah ya horewa.
Amin.
A taimaka mata, a taimaka mata. Wannan shine abin da za mu rufe da shi. Mu ne lafiya.
To wallahi sa. Za mu lawa.
To, ni kuma zan rufe ne da wasu masoyanmu da suke mana fatan alkhairi na ɗau alƙawarin ce zan faɗa. Akwai wato Kaula Hamid Turare da kuma wani sojan Najeriya, wato soja ne shi Ibrahim, wato Ado Mai Bariya, yana Bokabo, da kuma wani ma'aikacin Ketko, Kabiru Ketko, sun yi mana fatan alkhairi da addu'ar cewar Allah Ubangiji ya riko da hannayenmu.
Amin ya Allah, amin, amin. To Baba Zubu.
To, kusan dukkanin bayanai sun gabata, illa kawai kullum muna roƙon addu'a kamar yadda nake faɗa a dukkanin akasarin shirye-shiryenmu cewa ɓangaren mu na kotuna muna buƙatar addu'a da yadda ainihin shugabanninmu suka ɗauko wannan gyara. Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin, kuma su ma mutane waɗanda musamman suke da mu'amalolinsu a gaban kotuna muna roƙon uzuri A kullum su rinka yi mana uzuri daga irin wannan sauye-sauye da ake kawowa, saboda babu shakka za a ga canjin abubuwa, kuma kila wani ba zai masa daɗi ba, wani zai masa daɗi. A jama'a, mu yi ni lafiya.
To da fatan Ubangiji Allah ya ba mu da mafita da yake rufe hajiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu ne ina wa mijina godiya da ya bani iko na zuwa wajen nan, dan da izinin sa na zuwa wajen nan. Ubangiji da musu tattalin arzikin sa gaba ɗaya dukkan al'ummar musulmi. Allah ya sa kuma wannan baiwa Allah ya biya mata kuɗin nan dan arzikin annabi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah. Daidai wannan gaba ina so in magana, akwai baiwa Allah da muka ɗauki shirinta a wancan makon, wadda take da 'ya'ya, wato wadda aka suka samu matsala, wani taɓa mata su, to wanda aka zarge shi da shi ne musu fyaɗe. Akwai wani bawan Allah da ya tausaya mata, ya kira waya ta kai tsaye, ya turo da kuɗi ₦10,000. Akwai wanda kuma ya turo da kuɗi ta hannun Baba Jibo. Za a haɗa wannan kuɗi za a bata domin ta je ta riƙe ta ɗan ƙara jan jari. To Ubangiji Allah ya bata mafita, Allah kuma ya dafa wa dukkanin wanda suke cikin wani hali da wahala. Kuma a daidai wannan gabar akwai daman zagaye da muka yi a makon da ya gabata, ko mun je prison na Goron Dutse da na Kurmawa a ƙarƙashin barista a Abdulsalam Umar Ginsau, wanda shi Alhaji Nura mai da Max, ni dai na faɗa ba da yawunsa ba, amma dai matashin ɗan kasuwa ne kuma yana ƙoƙari ya cire mutane a prison, kuma har yanzu ana kan cire wa'annan mutane a prison. An cire da dama a Goron Dutse, ciki har da wata baiwa Allah wadda ta kawo kukanta nan, ita ma ƴanta ne suka zo da maƙociyarta suka kawo kuka cewa an kama ta kuma da 'ya'ya shida. Ita gidanta ma gidanta ne, ta bar 'ya'yan a gidan, kuma Allah ya cikin ikon Allah babu wanda ya ɗauki 'ya'yanta. Wallahi ba karamar jaruma ba ce ke hajiya, Allah ya saka miki da alkhairi, saboda ba wanda ya karɓa, amma sun kawo nan suka faɗa.
A wannan marar?
To cikin ta shiga cikin wannan jirgi na Annabi Nuhu, muka je har prison, aka biya mata 300,000, saura yanzu 100,000 abin da za a cika, amma dai an sake ta, ta koma gurin 'ya'yanta. Makota kuma sun taimaka mata da ɗan abin da su ci da sauransu. To duka ɗaya daga cikin kenan waɗanda shi Alhaji Nura mai Black ɗin ya cire. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Allahumma amin.
Yawa, da duk waɗanda suke hidima irin wannan, tunda yanzu watan azumi ya kusa, za a yi ta shiga ana cire mutane. Abin da nake fata ga duk waɗanda suke cire mutanen nan, su waiwaya baya. Akwai wanda suke dankan a kotuna, irin kamar wannan matar da suka gudu ma suka bar ƴaƴansu, kuma suna buƙatar a shigo sun ba da su cikin irin wannan tafiya. Ta shiga prison ta fito, kuma ƙarshe dole haka ta haƙura ta gudu. To kuma akwai mutane da wanda suke jiran mu, wanda insha Allah a mako mai zuwa inda hali za mu shigo da ɗauka har zuwa wani lokaci. Ka nan nake cewa madadin shi kansa injiniya Ibrahim Bakwa Ja'in da kuma wato wanda ya ɗauka mana wannan shiri Inusa Muhammad Tukuntawa, sai Bashir Ahmad Bahago, Rashid Bello Mahmud, nake fatan Ubangiji Allah Ta'ala ya ba wa Fatima Gambo Abubakar wadda muke wannan shiri lafiya.
Amin.
Allah ya yi mata, Allah Ubangiji ya sa abin ya zama mata kafara.
Amin ya Allah. To ba lafiya.
Amin.
Ba ta da lafiya ƙwarai.
Ga shi kwanan nan aka gama zulumin kidnapping ɗin mahaifi. Ga matsaloli, anya kuwa a dai duba ko depression ne. Ga komai ya salwance, ga matsaloli kala-kala.
Wallahi cuta ce, cuta ce sosai, an mata scanning da ba ta da lafiya.
A'a, Allah ya sawaita, Allah ya
Wallahi sai sa muke mata addu'a, kuma muna roƙon addu'a Ubangiji
Ba lafiya.
sawaita, Allah ya sawaita, Allah ya yaye, Allah ya kawo sauƙi.
Allah ya ba ta lafiya. Amin. Amin. Kuma kin san daman shi ciwon bakin ciki yazo yana tashin
Sosai.
Eh, ƙwarai.
bacin rai tana da ciwo baka sani ban bacin rai zo tsananin bakin ciki sai ya tashe shi. To dukkanin marasa lafiyar mu Allah Ubangiji ka ba su lafiya, wanda duk suke cikin matsala Ubangiji Allah ka yaye musu, Allah ka hore mana, Allah ka yassare mana, Allah ka raba mu da wannan matsalar da ake ciki.
Amin, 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 amin ya Allah.
Allah Ubangiji ka ɗaukaka Najeriya ka bata mafita, Allah ka ba wa 'yan Najeriya mafita.
Allahumma amin. Amin ya Allah.
Bisalam.